Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba ki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Ya kuke, ya kwana biyu, ya ƙoƙari, ya families naku? To masha Allah, ina godiya da addu'o'inku da fatan alkhairinku. Na gode matuƙa matuƙa, Allah ya saka da alkhairi. Mamu Fida dai jiki ya yi sauƙi, mura kuma ta kama gabanta. Yanzu kun ji murya dai ta dawo. Yanda za mu samu mu ci gaba da karatu tiriyan tiriyan. Za ku ce to Mama Fida an jima fa da yawa. Muran ce ta jima bata sake ni ba, sai da ta gama jujjuya ni tukunna. Ta ce to bari dai in barki haka. To alhamdulillahi jiki yayi sauƙi, na ga waya, na ga saƙonni, na ga comments kala kala, har ma da wanda suka turo min kaza ma irin ta sticker ɗin nan ta WhatsApp. Duk in ci farfesun kaza murya ta ware. To alhamdulillahi murya ta ware, zazzaɓi ya tafi, ciwon kai ya tafi. Yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A ci gaban labarinmu mai suna Shi Nake So. Na gode, na gode, na gode, na yi kewarku sosai. Don haka za mu ɗora yanzu. Shi Nake So, kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Tashi Falak ta yi tana kuka, ta fice a ɗakin a guje ta nufi sashinsu. Cin karo ta yi da mutum, ta ji an rungume ta tsam. Wani sayayyen ƙamshi ta ji yana ziyartanta. A hankali ta ɗago da kanta ta sauke idanunta akan fiskan Al'amin wanda yake mata murmushi. Cikin kuka Falak ta ce, "Don me yasa zaka zo ahalina ka ce zaka aure ni? Me yasa? Na taɓa ce maka ina son ka, Barista Al'amin? Please, ka fita a rayuwata. Ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka. Sannan kuma ba zan aure ka ba, ko ana dole ne?" Sai kuma ta haɗe hannayenta ta matsa kusa da shi ta ce, "Don Allah Al'amin, na roƙe ka, ka tafi ka bar ni in gyara kuskure na wanda na yi a baya. A yanzu na gane gaskiya. Ya zama dole cikawa iyayena burinsu da baban malam na auri ɗan uwana Saifu." Cikin ɓacin rai Al'amin ya ce, "Amma Falak, ni fa ke so ba ɗan uwanki ba. Don me zaki yaudari kanki da iyayenki? Ni Falak na taɓa ce maka ina son ka? An sami na taɓa ce maka ina son ka?" "No Falak, amma ina da labarin duk irin son da kika mun, kuma ni da ke so iri ɗaya muke wa junanmu. Kar fa ki manta Falak, ni ma na ƙita wa ‘yar uwar saboda ke. Hasali ma na aure ta amma na kasa bata farin ciki saboda ke Falak. Amma shikenan, tunda kin nemi in tafi in barki, zan tafi. Sai dai ki sani duk abin da ya faru da ni, ke ce sila." Dafe ƙirjinsa yayi sai kawai ya yanki jiki ya faɗi a gurin. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Ihu Falak ta saka ta duka a gurin, tana girgiza shi tana kuka tana cewa, "Dan Allah Al'amin ka tashi, ni ban ce ba na son ka ba, kar ka mutu a dalilina. Ina son ka kuma ina tausayin ɗan uwana Saifu. Dan Allah ka tashi, Al'amin, don Allah ka tashi. Idan wani abu ya same ka, tabbas ba zan yafe wa kaina ba." Duk abin da yake faruwa, Saifu yana tsaye daga bakin ɗakinsa yana kallon su, yana hawayen tausayin su. Ihun da Falak ta yi ne ya ji hankalin su Baba Lurwano, suka fito a ruɗe zuwa inda suke. Jin irin maganganun da suke fito a bakin Falak, ai kuwa ba ɓata lokaci suka ɗauki Al'amin, suka wuce da shi zuwa asibiti domin ceton rayuwarsa. Washe gari, Baba Yusufu ya kira mahaifin Al'amin, ya sanar da shi duk abin da yake faruwa. Ai kuwa a ranan ya biyo jirgi ya taho Kano. Gashi ko ganin Al'amin an hana su. Sai dai likitan ya ce musu su same shi a ofis. Bayan sun sami likitan a ofis, dakta ya dube su ya numfasa ya ce, "Lalle ɗanku yana cikin wani hali. Muddin bai samu abin da zuciyarsa take so ba, za mu iya rasa shi. Saboda haka, ku hanzarta, ku nema masa abin da yake so. Zai farka nan da awa 3. Kuma yana farkawa, abin da yake so ya kasance tare da shi. Idan ba haka ba kuma, komai zai iya faruwa." Gida suka koma, suka bar minista a asibitin. Nan suka yi shawara a tsakaninsu. Ƙarshe dai har Saifu ya fito, ya ce shi fa ya haƙura da Falak, saboda haka ya bar ta ta aure Al'amin. Shi dai ba Muntari ba haka ya so ba, amma dai ya haƙura. Hakan kuwa aka yi, Falak ta shirya dolenta suka nufi asibitin.
Lokacin Al'amin ya kusan farkowa, nan likitan ya kai ta ɗakin da Al'amin yake kwance. Ta zauna tana kallon Al'amin tana kuka. Shi ko Saifu a ranar ya tattara kayansa ya bar gidan domin ya kira abokinsa a waya sun gama komai. Akan yana so ya sa masa gida mai kyau, sabo, mai komai a cikinsa, komai tsadansa a ranar. Hakan kuwa aka yi, a ranar aka gama ciniki, Saifu ya koma gidansa, ya tattara komai nasa, ya bar ‘yarsa a hannun Inna Salamatu. A asibitin kuwa, dab da magariba, na'urar da aka jona a jikin Al'amin suka fara motsi. Likitocin ne suka shigo da gudu domin sun ga komai a kwamfuta ɗinsu. Suna zuwa suka zazzare komai da ke jikinsa sannan suka fita. Cikin muryan wahala, Al'amin ya ce, "Falak, Falak." Matsawa ta yi kusa da shi ta kama hannunsa tana hawaye ta ce, "Gani my love." Wani ajiyar numfashi ya sauke sannan ya ce, "Kin haƙura, za ki aure ni Falak?" "Eh, zan aure ka, in dai hakan zai sanya ka farin ciki." "Na gode Falak, amma ki furta min wani abu. Ina son ka Al'amin, hasali ma kai ne first love ɗina." Tashi ya yi zaune ya jingina a jikin gadon, ya rintse idanunsa ya dafe ƙirjinsa ya ce, "Amma yayanki Saifu fa?" "Dama shi ɗan uwana ne tun farko, son ‘yan uwantaka nake masa ba wai irin son aure ba, kai nake wa irin wannan son hubbi na." Ta ƙarashe maganan tana hawaye. Janyo ta yi jikinsa ya shiga lashe hawayen nata. Ai tuni Falak ta some a jikinsa. Shi ko Al'amin rungume ta yi tsam a jikinsa yana shinshinan kanta. Ana cikin haka Babu Yusufu suka shigo tare da minista. Sai da Falak ta ji maganar minista sannan ta janye a jikin Al'amin. Ta gaishe su duk kunya ya kama ta. Duk jikinta ba ƙwari don ita bata san wani duniya ma ta faɗa ba. Haka ta fice a cikin ɗakin. Al'amin ya bi ta da kallo tamkar zai cinye ta. A ranan aka sallami Al'amin, inda a ranan suka ba da sadakin auren Falak akan za a ɗaura auren nan da sati 2. Haka Al'amin da mahaifinsa suka koma Abuja cikin farin ciki, inda suka ci gaba da shirye-shiryen bikin. Amma Al'amin bai sanarwa Momi ba, don ya fi so sai an ɗaura auren sannan ya kai Falak gun mahaifiyarsa. Matarsa ma Aisha ya sanar mata kuma ta taya shi murna. Duk da kuwa tana kishi, amma haka ta danne domin tana son duk abin da Al'amin yake so. A gida Kano kuwa tuni ya Saifu ya ci gaba da jinyan kansa, inda Baba Muntari ya sa ya Abba ya koma gidan Saifu domin ya rinka lura da shi. Kuma a kullum sai an kai masa bebe Umma ta wuni a wurinsa, inda ya sanya yarinyar a makaranta mai tsada mai suna Al-Imam. A wannan makarantar ba a Hausa, daga Turanci sai Larabci. A ɓangare ɗaya kuma ana shirye-shiryen bikin Falak da Al'amin. Bayan sati 2, a yau aka ɗaura auren Falak da angonta Al'amin, inda su Anti Hauwa da su Umma Safiya da Anti Zuhuriya suka ɗauki amarya Falak zuwa Abuja, inda suka bi jirgi cikin mintuna kaɗan suka isa Abuja. Kai tsaye gidan Anti Hauwa suka wuce da ita, inda suka yi shirye-shiryensu sannan zuwa yamma suka tsantsara mata kwalliya. Bayan sun gama mata kwalliyan ne suka nufi gidan angonta Al'amin da ita. Zuwa dare duk suka watse. Al'amin shi ma bai shigo gidan ba sai 10 na dare ya shigo. Ya shigo cikin gidan cikin shigarsa na manyan kaya. Babban falon gidan ya nufa ya ɗauki wayansa ya kira Aisha. Bayan ta same shi suka gaisa, nan yake ce mata ta kira masa Falak. Ɗakin Falak ta nufa, ta same ta a zaune a bakin gado, cikin Hausarta wacce bata nuna sosai ba ta ce mata, "Amaryarmu, ki zo in ji mijinmu." Murmushi Falak ta yi ta ce, "To shikenan anti, jira ni mu je tare antina." Hakan Falak ta taso cikin shigarta na lifaya, sai masa kamshi take yi suka jero ita da Aisha. Suka zauna akan kujera wanda yake kallon Al'amin. Murmushi Al'amin yayi sannan ya ce, "Na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Saboda haka, ina son ku haɗe kanku, ku so junanku, kowacce kuma ta riƙe girmanta domin kar mutuncinta ya zube, kuma ku tsara yadda za ku rinƙa karɓana." Aisha ce ta yi murmushi ta ce, "To Allah ya ba mu ikon haɗa kanmu. A islamiyyar mu wanda muke zuwa, malaminmu ya ce idan mace bazawara ce, angonta zai yi kwana 3 da ita sannan ya dawo ɗakin uwar gidansa. Idan kuma budurwa ce zai yi sati 1. Saboda haka ni na baku sati 2 ku ci amarcinku, daga nan kuma sai mu rinƙa rabawa muna kwana ɗaɗɗaya." "A'a anti, don me zaki ce haka? Please, ki bar shi kwana 3 ma yayi." "A'a ƙanwata, wallahi babu komai. Allah dai ya ba mu zaman lafiya." "Amin," Al'amin ya amsa sannan ya ce, "Na gode Aisha, kuma insha Allah ba zan manta da irin halaccin da kika mun ba da soyayyen da kika nuna mun ba. Saboda haka, na gode sosai." Tashi Aisha ta yi sannan ta ce, "Babu komai Al'amin, Allah ya ba mu zaman lafiya." Nan Al'amin ya tashi ya ja hannun Falak ya nufi ɗakin shi da ita, inda yake ta ruwan kafa a kanta. Nan suka yi sallah nuna godiyansu ga Allah, sannan suka ɗan yi ciye-ciyensu suka kwanta. A daren ranan, Al'amin bai iya ɓoye kwaɗayinsa ba, sai da ya tara da Falak. Falak kuwa bata so Al'amin ya tara da ita ba a daren. Ta so ne sai ta gama ja masa rai zuwa sati 1, amma ina tuni Al'amin ya haukace mata. Domin kuwa Al'amin sai da ya amshi hakkinsa. A A wannan rana Al'amin har kukan farin ciki sai da yayi. Ita ko Aisha haka ta kwana tana kuka saboda kishin mijinta. Ta san ita kan yanzu shikenan, kila ma koranta zai yi, tunda yanzu ya auri abin son sa. Washe gari kuwa sai zuwa yamma Falak da Al'amin suka fito. Shi ma da ƙyar Falak ta samu ya ƙyale ta. Suka fito suka gaida Aisha. Sannan Aisha ta ja su zuwa dining, kuma bata nuna musu ɓacin ranta ba. Haka Falak da Al'amin suka ci gaba da cin amarcinsu har zuwa sati 2. Sannan ya koma gurin Aisha. Kuma a ranan da ya koma wajen Aisha ya bata mamaki, domin a ranan ya tara da ita, kuma ya same ta a matsayin budurwa. Tun daga ranan ya ci gaba da yi musu adalci. Sannan kuma yana nuna wa Aisha soyayya ita ma sosai. Haka suka ci gaba da zaman su cikin ƙoshin lafiya, inda bayan wata 2 da bikin su Falak da Al'amin suka koma bakin aikin su. Ita kuwa Aisha rashin lafiya ta fara yi mai tsanani. Suna zuwa asibiti aka ce ciki ne wata 2. Nan Falak da Al'amin suka cika da murna. Dole Falak ta ajiye aikinta, ta ci gaba da kula da Aisha. Bayan Aisha ta murmure, Al'amin ya shirya musu zuwa garin Lagos domin su je su ga mom ɗinsa. Domin kuwa a yanzu dadinsa sun rabu da mom ɗinsa, inda yanzu daɗi suke zabga soyayya da Anti Hauwa, wanda ake shirin sati mai zuwa za a ɗaura musu aure. A yau ne jirgin su Falak ya ɗaga zuwa Lagos. Tun da Falak suka sauka a jirgi, suka nufi gidan mom, gabanta yake faɗuwa. Haka suka fito suka nufi cikin gidan. Ko da suka isa, mom bata nan, ta tafi coci. Ɓangaren Al'amin wanda yake wannan gidan suka yada zango, suka yi wanka, suka huta, suka ci abinci. Zuwa yamma mom ta dawo. Ba su isa wurinta ba, suka tsaya suka yi sallar magariba da isha. Ko da suka shiga falon, sun samu mom tana zaune tana kallon news. Inda mom tana kallon su ta tashi, ta rungumo Aisha tana ihun murna. Kallon Aisha ta yi sama da ƙasa sannan ta ce, "Fatlisha, na yi farin cikin ganinki duk da kin bijire min. Kuma ga ki kamar kina ɗauke da ciki na jika na." Murmushi Aisha ta yi tana rufe idanta. Momi rawa ta saka tana waƙe-waƙenta ta sake rungume Aisha tana cewa, "Fatlisha, duk kin canja. Anya kuwa addinin nan da kika shiga bai canja miki tunani ba? Duba fa duk kin zama so silent da ke." Al'amin ne ya yi gyaran murya ya ce, "Mom, na yi fushi ni da Falak, wato ‘yarki kawai kika sani." Wani mugun kallo mom ta watsa masa sanin ta ce, "Al'amin, wato sai da ka auri wannan abar ko?" Ta nuna masa Falak, sannan ta ci gaba da cewa, "A sanadin wannan yarinyar ne kuka bijire min kai da mahaifinka. Saboda haka, ba zan taɓa karɓanta a matsayin surkata ba har abada. Kuma sai na yi ajalin yarinyar nan. Ba kin yi hauka ba? Sauran ki macewa, makira kawai." Da sauri Aisha ta shiga gabanta cikin ɓacin rai Aisha ta ce, "Haba mom, don me zaki wa Falak haka? Ni ban ga aibunta ba, domin kuwa Falak alheri ce a gare mu. Please mom, ina roƙonki, ki bar addinin Christianity, ki dawo addinin Islama, domin shine addini dawwamamme kuma addini na gaskiya. Saboda haka mom, lokaci yayi wanda zaki gane gaskiya." You are very very stupid, Fatlisha. Tabbas, ni ba zan bar addini na ba wanda nake kai tun iyaye da kakanni. Ina shugaba a coci, zaki zo min da wannan maganin wani addini? Amma ba laifinki ba ne ba. Laifin wannan shegiyan yarinyar ne wacce ta haɗa mu. Ita ta rusa min duk wani farin ciki na, ta raba ni da ɗana da kuma mijina. Saboda haka, ita ma sai na raba ta da kowa nata. Wani kukan kura, Momi ta yi ta shaƙo wuyan Falak tana cewa, "Sai na kashe ki kafin ki kashe ni, ni zan kashe ki." Wani kukan kura Al'amin yayi, da ƙyar ya ɓamɓare Momi a jikin Falak, cikin fushi ya ce mata, "Haba mom, me yasa zaki yi haka? Me Falak ta yi miki kike nema ki kashe ta? Kina ganin in kin kashe ta ke za a bar ki ne?" Tas, tas, mom ta watsa masa maruka har guda biyu sannan ta ce, "Idan na kashe wannan abar, na kashe banza. Kuma yanzun nan ku fice min a cikin gidan nan daga kai har ita. Ba na son ganin ku, ba dai ka zaɓi ka bi ta ba? Maza ku je. Ku je ka bi ta, amma David sai kaga abin da zai biyo baya." A fusace mom ta haye upstairs. Da gudu Aisha ta bi ta tana cewa, "Mom, mom, please, please mom, please mom, ki tsaya, ki tsaya ki saurare ni." Cikin fushi mom ta juyo tana cewa, "Patlisha, ki riƙe maganarki, ke ma muddin baki bar wannan addinin ba, ba za mu taɓa shiryawa da ke ba." Sannan ta juya ta yi tafiyanta. Shi ko Al'amin hannun Falak ya kama, sannan ya dubi Aisha ya ce, "Ni ba zan bar matata ta zauna a gidan nan ba, domin kuwa mom za ta iya yin komai a kanta. Saboda haka, ki zo mu je gidana na cikin gari, sai mu kwana a can, gobe mu koma Abuja. Domin kuwa lamarin mom ta yi nisa ba ta jin kira." Amma honey, why? Mu kwana a nan, ina ganin mom za ta huce ai. Please Aishatu, kawai ki yi abin da na ce miki. Haka a wannan daren suka wuce gidan Al'amin suka kwana, washe gari kuwa suka wuce Abuja. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Al'amin yana kwatanta adalci tsakanin matansa duk da ya fi son Falak, Aisha tausayinta kawai yake ji, amma dai haka yake adalci a tsakaninsu, baya son ɓacin ran kowace a cikinsu. Sannan kuma suna zuwa aikinsu.
inda suke samun nasarori da dama. Yayin da Aisha kuma ta mayar da karatunta a ɓangaren Islam. Ga cikinta kuma yana ƙara girma, yayin da Falak da Al'amin suke bata kulawa. A yanzu Falak bata da wata damuwa, domin ta samu masoyinta, abin santa, Al'amin ɗinta. Suna baza soyayyansu son ransu. Sannan kuma kullum tana makale a waya, tana waya da innanta da kuma ‘yarta Baby Umma. A yanzu haka yarinyan tana hannun Umma Salamatu ne. Dan ya Sefu ya haɗa kayansa ya ɗaga zuwa Cairo domin duba lafiyansa. Daga can kuma ya samu aiki a wani ƙaramin kamfani, nan ya fara aikinsa. Aikinsa yake yi cikin nasara tare da ɗaukaka, inda shi ma kullum yake liƙe da wayansa yana waya da ‘yarsa. Bayan watanni, a yanzu abu ɗaya ne yake damun Falak. Kullum in ta kwanta haka za ta yi ta mafarki. Wai ga wata mahaukaciya tana biyo ta da wuƙa, ita kuma tana gudu. Yau ma kaman kullum, kwance take tana bacci, dare yayi sosai. Kuma Al'amin yana ɗakin Aisha ne domin kwananta ne. Bacci yayi daɗi wa Falak, can ta fara mafarkin da ta saba. Wai gashi nan wata mata, jikinta duk jini, ta biyo ta da wuƙa, ita kuma tana gudu. Gudu take yi, matan kuwa tana biye da ita. Ta zo daidai bakin wani rami, za ta faɗa kenan, ta farka tana salati, duk ta haɗa gumi. Dariya ta ji yana fitowa a kusurwan cikin ɗakin. Ha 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 ha! Dariya yake fitowa cikin sauti marar daɗin ji. Kunnuwanta Falak ta toshe tana addu'a. Can ta ji wata murya marar daɗin sauraro tana cewa, "Ki daina damunmu da addu'a, mu jininki muke so za mu shanye." Falak kuwa ta ci gaba da yin addu'a, nan ta ga wani abu kamar dodo yana biyo ta. Ja ta rinƙa yi da baya da baya, abun nan yana nufo ta har ta sauko a kan gadon, tana addu'a a cikin zuciyanta. Da ƙyar ta samu ƙofar ya buɗe ta fice a cikin ɗakin, ta nufi ɗakin Al'amin, amma dodon nan yana fiye da ita. Ƙofar ɗakin Al'amin ta rinƙa bugawa, amma dodon nan ya rinƙa kusanto ta, yana buɗe ƙaton bakinsa zai haɗiye ta. Kuka take yi tana buga ƙofar. Aisha ce da ke bacci da ƙaton cikinta a gabanta tana rungume da Al'amin. Ta ji ana buga ƙofa kuma kamar ana kuka. Buɗe idonta ta yi, ta tashi da ƙyar ta zauna tana buga Al'amin akan ya tashi. Amma ya yi juyi ya ci gaba da baccinsa. Ita ko Aisha ta tashi da ƙyar ta nufi ƙofar tana cewa, "Waye?" Falak da ke addu'a a zuciyanta tana kuka ta ce, "Ki buɗe min dan Allah, ki buɗe min." Aisha kuwa jin muryan Falak ya sa tashi da ƙyar ta nufi ƙofar ta buɗe. Ta buɗe ƙofar kenan yayi daidai lokacin da wannan abun ya ƙaraso zai damƙi Falak. Ai kuwa Falak ta shige cikin ɗakin da saurinta tana ambaton Allah a zuciyanta. Falak tana shiga cikin ɗakin ta ji Aisha ta saka ihu, wanda wannan ihun ne ya tashi Al'amin daga baccin da yake yi. Ita ko Falak a guje ta koma bakin ƙofar. Aisha ta gani a kwance, tana kwance a ƙasa, jini yana bin ƙafafunta. Da sauri ta yi kan Aisha tana ƙoƙarin ɗaga ta. Da sauri Al'amin ya iso gurin yana cewa, "Lafiya mai Falak, me yake faruwa?" Ganin Aisha kwance cikin jini ya saka shi ya ruɗe. Durƙushewa yayi a gurin yana ihun kiranta. "Aisha! Aisha! Aisha!" Ita ko Falak kuka take tana cewa, "Allah ya sa ba su yi mata wani abun ba. Al'amin, me suka yi mata ne?" Su waye Falak? Ganin jini yana gudu a jikin Aisha. Cikin kuka Falak ta ce, "Please Al'amin, ka ɗauke ta mu je asibiti domin a ceci rayuwanta." Dama Al'amin jallabiya ce a jikinsa. Da haka ya ɗaga Aisha cak da gudunsa ya nufi gate yana kiran sunan gateman. Falak kuwa ita ma gudun ta saka. Mota Al'amin ya buɗe ya saka Aisha a ciki ya ce wa Falak, "Ina key yake?" Da gudu Falak ta koma cikin gidan, ta ɗauko key a ɗakin Al'amin, sannan ta dawo da gudu ta shige cikin motar. Inda ta ba Al'amin key ɗin ya ja motar, gateman ya buɗe musu, a guje Al'amin ya ja motar suka fice a gidan. Ikon Allah, ashe dai tsuguna bata ƙare ba. Shi kuma dodon daga ina, waye turo sa kenan? To, sai dai mu bayan su zuwa asibiti domin mu ga me ke shirin faruwa. Shin naƙuda ya taso Aisha kenan gadan-gadan ko kuma me zai faru? Wannan labari dai yanzu haka mun zo gangara a cikinsa, don abin da ya rage ma ina jin episode guda ɗaya ne. Ina kyauta zaton a zuwa gobe wannan labari zai ƙare insha Allah, yadda za mu samu mu kawo sabon labarinmu a cikin wannan tasha. A labarin namu kuma wanda za mu fara a cikin wannan tasha immediately bayan mun kammala wannan labari, akwai gasa a cikinsa na wacce take fara comment a kullum in an ɗaura labari. Ma'ana dai zan yi ta dubawa wace ce ta yi comment har izuwa ran da labari zai ƙare. Wacce ta fi yin comment, ma'ana ta fi zuwa na ɗaya, ya zamto kullum in an sake labari comment ɗinta shi yake fara shigowa, insha Allahu ita ce za ta cinye wannan gasa wanda za a sanya a sabon labarinmu wanda zai zo nan ba da jimawa ba a cikin channel ɗin nan insha Allahu rabbi. Da haka masu sauraro, mu haɗu a gobe da yardan Allah domin jin ƙarashin wannan labari da kuma shi sabon labarin namu da wani salo zai zo. Kada ku bari a baku labari. Da wannan nake cewa masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh.
So ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Shin da ni ya can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.